Jama'a, assalamu alaikum. Yanzu haka na samu kira ne daga wani shugaban al'umma a nan garin Kaduna, wato ɗaya daga cikin masu anguwanni, ana ce mishi Malam Abubakar Sadiq, inda ke shaida mun cewa akwai wani bawan Allah, yaro ne ƙarami da suka samu gobara ne ko ya dai ƙone. To yanzu haka dai ina hanyar zuwa asibitin ne mu je mu ga me ya faru. In ya so sai kuma mu nuna ma al'umma mu ga me za mu iya yi a kai. Saboda haka zan ce a biyo mu. To ku je. Masu kallo, kun ga bawan Allah da nake gaya muku, ashe ma ba asibitin suke ba, an ce sanadiyan fetur ne. Kun ga yadda ainihin jikin nashi yayi, kuma babu hali a taimaka. Za a yi haƙuri saboda hoton yayi muni, wani ba zai iya gani ba. To kun ga irin environment ɗin da ainihin mutanen nan suke. Kun ga ɗakin nan, talakawa ne, ba wani abu ba ne. Sai an samu ma'aikatan ma asibiti ne sukan zo a ne su taimaka da ƙarfinsu da ɗan abin aljihunsu. Shi yasa shi mai anguwa, kamar da na shaida muku ina hanya, shi ya kira mu yake gaya mana. Mai anguwa, wani irin taimako wannan bawan Allah yake buƙata a gurguje?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar ka faɗa, gaskiya wannan bawan Allah, wannan yaro yana buƙatar tallafin da za a ɗauki nauyinsa ne Allah ba shi lafiya. Iyayen nan abin da za a ci ma kansa, wallahi tallahi gagara yake. Dubu wurin da suke, gidan haya ne, ba nasu ba ne, suna neman abin da su. Sannan wannan yaro makarantar da dama ga halin da ake ciki na COVID, tun da ya ƙone ba a zuwa makarantar, karatun ya tsaya, abincin ma da ake so a samu a ci sai a hankali, gashi ba halin da za a je asibiti. Kuma wannan malaman asibiti suke yi wannan da gudu ma suke ba da da ƙarfinsu da tunaninsu da duk abin da za su yi. To su ma yanzu an wuce ƙarfin nasu, inda za a je wannan abu ake neman bayan Allah su taimaka cikin taskar Allah.
Jama'a, kun ga yanayin wannan bawan Allah dan shekara 10, kun ga da ya ƙone, kuma ire-iren su suna nan miliyoyi a gidaje, wanda ke idan ba an shiga an ɗauko muku ba wani bai zai sani ba. Na imani har ga Allah cikin wanda za su kalli wannan a bidiyo na wannan yaro, ba zan iya maimaita hoton ba saboda munin shi yayi yawa. Na sani akwai mutum ɗaya da zai iya ɗaukar nauyi, to amma ba haka ɗin muke so ba. Muna so kowa ya taimaka a cikin wannan lamari. Duk wanda yake ganin zai iya taimakawa zai iya laluba na a 08035010199 domin a zo a taimaka. Kun ga yadda dai environment ɗin yake. Gaban ma ɗakin za ku ga tukunya ne, yanzu ne ake ma ɗan dafa abin da za a samu a ci. Da fata Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.